Littafin Sirrin Breast kashi na shida. Ofis tare da ajiye jakarta a kan tebul ɗin da ke gaban kujerarsa ta zama, kana ta shiga cire kayanta ba tare da ta ce mai komai ba, sai da ta cire komai har ta pant ɗinta. A nan ta shiga takowa zuwa inda yake kwance. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Shi ko da ido kawai yake binta har yana haɗiyan yawu tunda ta fara cire kayanta har yanzu da take zuwa gare sa. Tana ƙarasowa kawai ta yi kan wandonsa da ke jikinsa ta shiga zuge mai har ƙasa ta cire, bai hana ta ba har ta cire mishi boxer ɗinsa. Abin da ya sa Tima ta yi hakan, ta fahimci daddyn nata yana cikin mugun yanayin buƙatar taimako, shi ya sa ta zaɓi ta fara gusar masa da sha'awarsa kamin ita. Hannu ta sa ta kamo girmansa ta miƙe samɓal tana harbin iska. Kallonta yake sosai, tana jin san abar na mata wani zilli. Ita ta ƙara shiga ranta kamun ta fidda harshenta tana lasa, tana lasa, tana tsotsar sandan girmansa, tana ɗan tsotson kan kaciyarsa. Babyn daddy, shi yasa nake son ki baby na, Dad ya faɗa yana banƙarewa sabida ya ji daɗin abun da take aika masa. Ta saɓule harshenta duka ta shiga yi masa tsotsar lollipop. Tana yi tana jijjigawa tana juyawa cikin bakinta. A take Dad ya rikice ya fara sambatun daɗi yana ƙara buɗe ƙafafuwansa wata mace, domin sosai yake jin daɗin yadda take sucking ɗinsa. "Wash baby na, oh daɗi, ash babyn daddy, samun sosai, sha mun daɗinki, daɗi sosai daɗi, oh ash Tima, Tima na kin iya, ash baby oh," ya faɗa yana miƙewa da sauri a birkice da ita ya ɗaura bakinsa a kan lips ɗinta ya shiga tsotsa, kana ya saka hannunsa a tsakiyarsu ya kama pen ɗin shi ya ɗaura a kan cinyarta a ƙofar ƙasanta ya shiga gogawa. Aiko a tare suka saka kukan daɗi shi da ita domin ruwan da ke fita a ƙasanta sun kuwa taimaka ma kaciyar tasa sosai wurin ta mulmula a wurin. A gigice ya saki lips ɗin nata ya ce, "Wayyo baby na, wayyo wayyo sandan girma na daɗi, baby daɗi, daɗi zan kawo, so sweet, hush, yes my dad, do sweet ha daddy na, ni ma zan kawo, oh yes, ah wayyo daɗi, wayyo daddy na, wayyo daddy na, ka rinƙa yi min haka kullum please, ka daina tafiya kana bari na, wash ash." A gigice suka ƙanƙame juna suna yin releasing a tare ba tare da Dad ɗin ya shiga jikinta ba, kawai gogawa kawai ya yi. Sun jima a liƙe da juna kamun ya koma ya zauna yana ɗora ta a jikin shi ya ce, "I'm so sorry, I'm very happy my little baby, you are sweet baby, dan Allah, dan Allah ya yi miki albarka a jikinki. Allah ya inganta rayuwanki yadda kike faranta ma daddynki, Allah ya faranta miki fiye da hakan. Amin my daddy," ta faɗa a shagwaɓance tana ƙara shigewa jikinsa tare da maƙalƙale shi tana shinshinar wuyan shi. Sun jima sosai a hakan kana ya tashi ya ɗauke ta suka nufi bedroom ɗin cikin ofis ɗin. Da kanshi ya yi mata wanka, ita ko ta yi na tsarki suka fito. Dama wannan ba sabon abu ba ne, muddin Dad na gari to fa shi da kansa yake yi wa autar tashi wanka. Bayan sun fito ne suka mayar da kayansu kana Dad ya haɗa kayan shi suka fito a tare suka nufi gida a motarsa, inda ya ba wa wani yaron shi key ɗin motar Tima ya kai mata gida Sokoto. Maman Niyami ce zaune a cikin dare tana rusar kuka ita kaɗai kamar mayya.
Kowa ya yi bacci, ga Niyami kwance a gefenta tana bacci, amma ƙarfin kukan mahaifiyar tata ya hana ta yin bacci mai daɗi, domin ko cikin bacci take jin kukan nata. A razane, a zabure, a hargitse ta miƙe zaune tare da kunna fitilar wayar maman tata. Cikin tashin hankali take kallon mahaifiyar tata kamun ta ce, "Mommy, what are you crying? What happened? Please tell me, Mommy." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Da sauri maman Niyami ta juyo domin sam bata san Niyami ta farka ba. Kawai sautin muryanta ta ji. "Niyami, yaushe kika tashi?" "Now, Mommy, please tell me what wrong, what happened with you?" "Ba komai Niyami, zo ki kwanta kin ji?" "No Mommy, ba zan kwanta ba. Kawai ki gaya mini menene ya same ki kike kuka a yanzu cikin wannan daren ɗin? Me yake ɓoye mini? Na ganki ko last time ma kina kuka. Na tambaye ki me ya faru, kin ce min ba komai. Me yasa kike son sa ni a cikin tashin hankali, Mommy? Kin fi so na yi ta damuwa da abun a cikin raina ne?" Ta faɗa cikin ƙosawa domin Niyami ta tsani doguwar magana ko gajeruwa. Hakan ɗin ba ƙaramin ba ta wahala yake yi ba. Nisawa maman Niyami ta yi tana kallon yadda ‘yar ta take bala'i. Kana ta ce, "Na tuna abbanku ne shiyasa nake kuka." Niyami ta ƙarasa faɗa cikin rauni. "Abbanmu kuma, Mommy? Ni da waye? Kuma me yasa baki taɓa gaya min wani abu game da mahaifina ba?" A ɗan razane maman Niyami ta juyo da jin suɓutar bakin da ta yi. Kana ta ce, "Ke da ƙaninki David kuma shi ya mutu. Ke ce kawai a raye yanzu. Ayya, I'm sorry my mommy. To yanzu ina abban namu yake? Me yasa ba ma rayuwa da shi? Kuma me yasa ba ta zuwa wurinmu? Hasali ma ni ban taɓa ganin shi ba." Mommy shiru, Mommy shiru Niyami ta yi ganin maman tata na kuka. Cikin kuka ta ce, "Ya mutu shi ma, baya duniya, kuma kar ki ƙara yi min tambaya kamar haka Niyami, ba na so, ba na so, ba na son tuna duk wani abun da ya shafi abbanku. In dai har kina son ganin farin ciki na, to kar ki ƙara yi min zancen shi. Ok Mommy, ba zan ƙara ba, ya isa. Ki daina kuka, komai zai wuce, komai zai zama normal." Ta faɗa tana rungume maman tata, ita ma rungume ta ta yi suna sauke ajiyar zuciya. Jos kwance yake a kan bed ɗin shi yana mutsutsukuwa, gaba ɗaya ya fita hayyacin shi domin tun jiya yake jin baya da lafiya, amma miskilanci da jin kai sun hana shi zuwa hospital balle ya gaya ma wani abin da yake damunsa. Har garin Allah Ta'ala ya waye, amma ko sallan asuba ya kasa tashi ya yi domin sam bai ma san inda kanshi yake ba. Tun yana daurewa sabida zaman shi namiji har ya kasa, sai faman juyi yake a kan bed ɗin shi. Gumi na keto mishi ta ko'ina. Ga duka wayoyinsa ana ta kira amma ya kasa ɗaga ko da guda ɗaya ne har ƙarfe 11:30 PM AM, amma bai san wani yanayi yake ba. Cikin jin haushi Kamal ya kira Zain ya gaya mishi. Ya yi ta kiran Zain ya ƙi ɗaga wayar, kuma gashi yau za su zauna da mutanen da ya je ya gana da su a Sokoto. Aiko a hasale Zain ya ce, "Ni ma na yi mishi kira ya fi huɗu bai ɗaga ba. Bari in je gidan nashi na ga uwar me ya hana shi ɗaga wayar. Ko tsabar iskanci ne." Yana gama faɗar haka ya yanke wayar tare da nufar gidan Zaid ɗin. Kai tsaye yana zuwa waƴannan giga-gigan sojojin suka taso suna gaisawa da shi. Bayan sun gama gaisawa ya ce, "Zaid fa yana ciki ko ya fita?" "No going anywhere, is here," cewar ɗaya daga cikin sojojin. "Ok," kawai Zain ya yi ya nufi cikin gidan. Ko da ya shiga falo ba kowa, haka ya sa ya nufi bedroom ɗin shi. Sai dai tun a corridor shiga bedroom ɗin yake jiyo gurnani irin na wanda ke cikin matsanancin hali.
A cikin sauri ya ƙarasa bedroom ɗin, sai dai abin da ya gani ya yi bala'in firgitar da shi, domin har ya faɗo daga kan bed ɗin, kuma a kan glass cup ya faɗo ya fasa mishi gefen goshi, duk jini ya ɓata wurin, sai juyi yake cikin azabar da yake ji a cikin jikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zain, me ya same ka? Haka ya faɗa cikin tashin hankali tare da nufarsa yana tallafo shi. Jikin shi yana tallafo shi kuwa, duk jikin shi na sakewa, babu inda alamun numfashi yake a tare da shi. Wata razananniyar ƙara Zain ya sake tare da ƙanƙame shi a jikin shi yana faɗar, "No my brother, please, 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 no Zirƙibilu, no." Wannan abun kawai Zain ke faɗa, bai ma san abin da yake faɗa ba. Bai ma san abin da yake faɗa ba daga bakin shi ba. Gaba ɗaya ya ruɗe, kuka yake sosai yana jijjiga Zirƙibilun ɗin. Sun ɗauki kusan minti 5 a hakan, sai kuma a can a cikin ikon Allah hannun Zain ɗin ya motsa, sabida hawayen da Zain ke saukar masa a fuska ya sa ya farfaɗo. Amma bai san a ina yake ba. Hannu na motsawa sai a kan Zain. Ido ya waro yana ƙara jijjiga shi yana faɗar, "Alhamdulillah. Zain, my bro, please ka tashi don Allah, kar ka bar ni." Ganin kuwa bai kuma motsawa ba ya sa ya fara tunanin ko gizo ne abun ke yi mai. Ya ga kamar ya motsa, sai a lokacin tunanin zuwa asibiti ya zo mishi. Ai kuwa a 360 ya fita a gigice yana doka sojojin nan kira kamar sabon mahaukaci. Su ko da sauri suka taso dukkansu cikin tashin hankali jin kiran da yake musu. Suna zuwa bai ce musu komai ba, ya ja hannun ɗaya suka koma cikin gidan da gudu, yayin da sauran suka mara musu baya. Suna shiga bedroom ɗin nashi ya riƙo shi yana cewa ɗaya ya kama mishi su fita da shi. Su ko tambayar shi suke yi me ya same shi, amma bai ba su amsa ba, sai ma tsawar da ya daka musu akan su kama shi a kai shi asibiti. Haka ya sa suka ɗago shi su biyu, shi da wani daga cikinsu suka fito, kana suka saka shi a motar Zain ɗin. A gigice ya faɗa mota ya yi mata key, yayin da sojoji guda shida suka shiga wata motar suka mara musu baya. Suna tafe cikin azababben gudu suna jiniya har suka isa asibitin ɗin da gudun gaske. Zain ya fito ya nufi cikin asibitin ɗin yana kiran, "Doctor, doctor, doctor," ba ƙaƙƙautawa. A bayan shi kuma soja uku ne suka ɗauko Zain kamar gawa, su ma sun shiga a gigice. Cikin sauri wani Dr. Umar da suka fito shi da Zain daga ofis ɗin shi ya ce a wuce da shi emergency room. Haka kuwa aka yi, suna kwantar da shi kusan dokta shida ke kansa, kowanne da abin da yake bincike a jikin shi. A can waje kuwa Zain duk ya ruɗe, ya yi kuka har ya gode ma Allah don wayannan sojojin suna kwantar masa da hankali. Kusan awa 2 da shiga da shi emergency room, amma har yanzu ba wanda ya fito. Hakan ba ƙaramin ƙara ɗaga ma Zain hankali ya yi ba, domin gani yake Zain ya rasu, kawai ba a so a gaya masa ne. Miƙewa ya yi kamar wanda aka tsikare shi zai shiga room ɗin, sai ga Dr. Umar ya fito. "Ina ɗan uwana, Doctor? Me kuke ɓoye min? Please ku gaya min gaskiya, yana raye ko kuma ya mutu? Don girman Allah," ya faɗa cikin kuka. "Please, ya isa haka Zain Sharif Onion, kana kuka haka sai ka ce yana raye bai mutu ba. Don Allah, kana kuka haka sai ka ce wani mace. Don Allah ka yi haƙuri, yana raye bai mutu ba. Yanzu dai mu je ofis mu yi magana," ya faɗa tare da wucewa gaba. Cikin sauri Zain ya mara mishi baya suka shiga ofis ɗin. Tun kamun su zauna Zain ya ce, "Me ke damun shi, dokta? Wata irin matsala ce yake damunsa?" Nisa Dr. Umar ya yi kana ya ce, "Magana ta gaskiya, Zain na tare da matsala, kuma wannan matsalar ta jima a cikin shi. A kwanakin baya da ya zo ba shi da lafiya na gaya mishi ya nema wa kansa mafita tun kamun ya illatar da shi.
Saboda miskilanci ba sa yiwuwa sai da lafiya. Shiru ya ɗan yi yana tunanin ya gaya wa Zain ko kada ya faɗa mishi. Shi kuwa Zain kamar ya san tunanin da yake yi kenan, cikin ƙaguwa ya ce, "Ka ga Dakta, please, ka san wane ne ni a gun Zaik, ba tun yanzu ba muke tare da shi. Duk a cikin abokanayenmu da suke Najeriya ka san ba wanda ya san mu sama da kai sai Kamal. Saboda haka ya dace ka sanar da ni komai akan Zaik. Shi ma da iya sanin komai kamar yadda na san komai a kansa." Saboda shi ya ƙara zancen cikin hasala. Shikenan Zain, ai ban ce ba zan gaya maka ba ne. Abun akwai ɗaure kai. Yanzu dai mu je ga zancen kai tsaye. Matsalar Zain ba komai ba ce face matsalar raunin jijiyoyi vein ɗin shi da kuma na ball ɗin shi wanda suke turo sperm. Zai samu matsala sosai saboda matuƙar sha'awa yake da shi. Yana da matuƙar bala'in sha'awar mace a rayuwarsa. Muddin bai samu mace a wannan ɗan kwanakin ba, komai zai iya faruwa, saboda idan har ya ƙara ɗaukar lokaci nan da wata 6 dai ko 5, in har bai samu mace ya yi aure ba, to maganan gaskiya shine komai zai iya faruwa saboda sha'awarsa ne yayi yawa. Yana da ƙarfin sha'awa sosai, duk da yana nuna mana hakan ba komai ba ne, sannan yana nuna cewa shi mace ba ta gabansa. To muddin fa in ya ci gaba da tafiya da rayuwarsa a haka ba mace a cikin rayuwarsa, to dole fa idan ba a yi ta kirki ba za a yi ta banza. Me nake nufi a nan shine idan bai aure ba, to muddin fa zai kama bin 'ya'yan mutane. Saboda sha'awarsa ba ƙaramin mugun yawa ta yi ba, dole ne ya nemi mace saboda yana da buƙatar mace a rayuwarsa. Shine gaskiyar magana. Kai abokin shi ne, ka ba shi shawari. Kai likita, to yanzu kana nufin idan ba aure ya yi ba kenan kana ga ba abun da zai sauya kenan? Maganar gaskiya shine ba abun da zai sauya idan ba aure ya yi ba. Kai, wata sabuwa kenan. Kamar ya kenan wata sabuwa? Gaskiya yana da matuƙar taurin kai ne, matuƙa. To fa shi kenan. Ni kan gaskiyar magana shine na muku iyayena. Muddin kuka wuce abun da na gaya muku, to wallahi komai zai iya faruwa. Shikenan, ba damuwa Dr. Umar, in Allah ya yarda za mu yi iyayenmu na ganin cewa an samu wata an haɗa shi da shi saboda ya samu sauƙi. Kai, ai ni abun ne gaba ɗaya ta zo min kamar wani aradu. Yanzu kenan likita iya mafitanmu kenan? Wallahi shine kawai iya mafitanku. Maganan gaskiya kenan. To shikenan likita, babu damuwa. In Allah ya yarda za a san yadda za a yi, a yi abun da ka ce ko don ceton rayuwarsa ma. Amma likita kuma kana ga idan har ya yi auren shi kenan magana ya ƙare? Ai bari in gaya maka ji, da zaran ya yi aure yana saduwa da mace so ɗaya, so biyu, so uku. Ka gane wannan mani ɗin da baya fitan ɗin, ai saduwan farko ma zai fita, na biyu zai fita, na uku kuma gaba ɗaya zai fita. Za a neme shi a rasa saboda duk abun da ake da buƙata ya yiwu. Saboda ai mani ɗin ne, ka gane, baya fita. Amma muddin ya samu yana fita, to shikenan magana ya ƙare. Ba wani kuma dogon turancin da kuma zai ƙara damunsa. Saboda ka san fa shi fa ƙarfin sha'awa a wajen ɗa namiji ba ƙaramin masifa ba ne. Don har mutum yana iya mutuwa ma saboda ƙarfin sha'awansa da ya yi masa yawa. Shi ya sa maganar gaskiya shine a samu a haɗa sa da wacce zai rage sha'awansa ya fita. Yana yi so ɗaya, so biyu, ka gane? Fen ɗin shi, wato sandan girmansa, yana fidda maniyin da ya daɗe a maransa bai fita ba, to shikenan magana ya ƙare. To shikenan likita, ba damuwa dafta, in Allah ya yarda za a yi yadda ka ce. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake. Sai mai magana kamar haka: 070 36 080 130.
Na gode sosai, sai na ji ku masoya.